Assalamu alaikum masu kallon mu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shafin labaranmu na yau da kullum. A yau za mu tattauna kan wani muhimmin hasashen yanayi da aka bayar a Najeriya. Hukumar kula da yanayi ta Najeriya wato NIMET ta fitar da hasashen cewa za a fuskanci manyan guguwar iska da ruwan sama mai ƙarfi a wasu sassan ƙasar nan daga yau Litinin zuwa Laraba. Yankunan da aka fi hasashen za su fuskanci wannan guguwar sun haɗa da jihohin Sokoto, Kebbi da Borno, inda ake fargabar za a iya samun ambaliyar ruwa a wasu wuraren. A cewar NIMET, akwai yiwuwar yankunan da suke da rashin tsari wajen kwararar ruwa su fuskanci ambaliya sakamakon tsananin ruwan sama da aka yi hasashen zai zubo. Yankunan da aka fi nuna damuwa sun haɗa da manyan birane da ke cikin Sokoto, Kebbi da Borno. Wannan ruwan sama mai ƙarfi zai zo ne tare da iska mai ƙarfi, wanda zai iya haifar da lalacewar gine-gine da kuma shuke-shuke a wasu yankuna. NIMET ta gargaɗi jama'a da su kasance cikin shirin kare kansu da dukiyoyinsu, musamman mutane da ke zaune a wuraren da ke da ƙarancin kayan kwararar ruwa ko kuma wuraren da ake yawan samun ambaliyar ruwa. Hakanan, an shawarci masu tuka motoci da su kula da yayin tuƙi a irin wannan lokutan da ruwan sama ke da tsananin ƙarfi zai rage ganin hanya. Sai dai, NIMET ta shawarci jama'a da su ɗauki matakan kariya tare da jan hankali ga hukumomin tsaro da hukumomin agaji su kasance cikin shiri domin ɗaukar mataki cikin gaggawa idan har guguwar ruwan sama suka yi ƙarfi. Ku kasance tare da mu a cikin shafin labaranmu na yau da kullum domin samun sabbin labarai da ke shafar rayuwarmu yau da kullum. Kada ku manta, ku danna subscribe da ƙararrawa don samun wasu sabbin labaran. Mun gode.